Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Alhamis, 9 ga watan Janairun shekarar 2025. Za ku kalli labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Gwamnatin jihar Bauchi ta gabatar da ƙudurin Naira miliyan 400 a cikin kasafin kuɗinta na shekarar 2025 domin siyan kwamfutoci guda shida ga ofishin sakataren gwamnatin jihar. Gwamnatin jihar ta kuma yi kasafin Naira biliyan 1 don sayen filaye don gina ofisoshi da gidaje. Kazalika, gwamnatin za ta kashe Naira miliyan 170 don sayen janareta don samar da wutar lantarki ga ofishin sakataren gwamnatin. Sai dai wani mai sharhi kan al'amuran jama'a, Ibrahim Musa, ya caccaki shirin gwamnatin, inda ya bayyana su a matsayin abubuwan da ba su kamata ba, duba da yanayin matsin tattalin arziki da ƙasar ke fama da shi a halin yanzu. A nan kuma, rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta ce jami'anta sun kama wasu da ake zargin masu safarar mutane ne ɗauke da yara guda 59. Kwamishinan 'yan sandan birnin tarayya Abuja, Tunji Disu, ne ya bayyana hakan, yana mai cewa jami'an ƙarƙashin jagorancin DSP Sarki Umar ne suka cafke mutanen a mota ƙirar J5 a ranar 6 ga watan Janairun da muke ciki, yayin da suke kan hanyar su ta zuwa jihar Nasarawa. Haka kuma ya ƙara da cewa yaran da mutanen ke ɗauke da su sun haɗa da 'yan shekara 4 zuwa 12, inda aka ƙwato su daga Kano da nufin kai su jihar Nasarawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar na Abuja ya ce bayan kama motar sun cafke direban ta Ali Ibrahim da kuma kwandastan motar, wato Alhassan Ibrahim, waɗanda dukkaninsu mazauna jihar Kano ne. Haka kuma ya ƙara da cewa binciken farko ya tabbatar musu da cewa an ɗauki yaran ne, waɗanda dukkaninsu maza ne, da nufin kai su jihar Nasarawa domin ba su wani horo. A nan kuma, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alhinin rasuwar dakarun ƙasar nan waɗanda aka kashe a harin mayaƙan Boko Haram da suka kai wani sansanin sojoji da ke ƙauyen Sabon Gida cikin ƙaramar hukumar Damboa a jihar Borno. Cikin wata sanarwa da fadar gwamnatin ta fitar, ta ce Tinubu ya jajanta wa rundunar sojin Najeriya sakamakon mutuwar dakarunta guda shida. Haka kuma shugaban ya buƙaci a gudanar da cikakken bincike domin gano abin da ya haddasa harin, domin ɗaukar matakin hana faruwar makamancinsa a nan gaba. Tun a ranar Asabar ne mayaƙan ISWAP suka ƙaddamar da harin da asuba kan sansanin sojojin, inda aka yi arangama da sojojin, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar sojojin ƙasar nan guda shida da kuma mayaƙa fiye da 30. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kuma yaba wa sojojin ƙasar nan bisa jajircewar da suka yi har ta kai ga sun samu nasarar daƙile harin tare da kashe gwamman mayaƙan ƙungiyar. Nan kuma, gwamnatin tarayya ta tabbatar da shirin ƙara kuɗin kira da na data nan ba da jimawa ba. Ministan sadarwa Bosun Tijani ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da masu ruwa da tsaki kan harkokin sadarwa a yau a Abuja. Ya ce hukumar sadarwa ta NCC ita ce za ta tsara yadda ƙarin zai kasance. Tijani ya ƙara da cewa kafin zuwa da shawarar, sai da aka yi la'akari da abubuwa masu yawa na yadda hakan zai taimaka wajen inganta tattalin arzikin ƙasar nan. A nan ma dai, Majalisar Dokokin ƙasar nan ta yi wani kakkausan gargaɗi dangane da rashin aiwatar da kasafin kuɗi na shekarar 2024, inda ta yi kira da a gaggauta sakin kuɗaɗen domin bunƙasa tattalin arziki da samar da muhimman ayyukan more rayuwa. A wani zama na haɗin gwiwa da ya ƙunshi kwamitocin kasafin kuɗi na Majalisar Dattawa da na Wakilai da kuma kwamitin tattalin arziki, 'yan majalisar sun yi tir da yadda aka karkatar da akalar kuɗaɗen da ake kashewa akai-akai, wanda ya kai kashi 100, yayin da manyan ayyukan suka ragu zuwa kashi 25 cikin 100. Sanata Solomon Adeola da Abubakar Bichi, waɗanda su ne shugabannin kwamitocin kasafin kuɗin na Majalisar Dattawa da na Wakilai, sun bayyana rashin jin daɗinsu kan rashin daidaiton da aka samu, inda suka jaddada cewa dole ne kasafin shekarar 2025 ya sauya, ganin yadda miliyoyin 'yan ƙasar nan ke cikin mawuyacin hali. A nan kuma, bankin ƙasar China ya amince da bayar da dala miliyan 254.76 domin kammala aikin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna. Bankin ya amince da bayar da rancen ne gabanin ziyarar da ministan harkokin wajen China, Mr. Wang Yi, ya kawo wa Najeriya a wannan makon, inda ya gana da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a jiya Laraba. Aikin titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna mai nisan kilomita 203 zai ci kuɗi dala miliyan 973, wanda kuma zai sada su da Abuja. Tun da farko aikin ya samu tsaiko, amma bankin na China ya ba da tabbacin samar da isasshen kuɗaɗe domin tabbatar da kammalawa a cikin lokaci. Ana sa ran sufurin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Abuja zai sauƙaƙa zirga-zirgar mutane da harkokin kasuwanci tsakanin sauran sassan Najeriya da jihar Kano, wadda ita ce cibiyar kasuwanci. Daga ƙetare kuma, Majalisar Dokokin Lebanon na taro domin zaɓen shugaban ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan janyewar da ɗan takarar da ke samun goyon bayan ƙungiyar Hezbollah, wadda ta fuskanci koma baya sakamakon yaƙi da Isra'ila a shekarar da ta gabata. Babban hafsan sojin ƙasa na ƙasar, Joseph Aoun, ne ɗan takarar da mafi yawan 'yan siyasar ƙasar ke goyon baya. Sai dai yana buƙatar kashi 2 cikin 3 na ƙuri'ar 'yan majalisar guda 128. Sai dai a zagaye na biyu ana buƙatar rinjaye ne kawai. Sabon shugaban ƙasar zai fuskanci tarin ƙalubale, ciki har da tabbatar da ɗorewar yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila a kan iyakokin ƙasar. A nan kuma, masana kimiyya a nahiyar Turai sun gano ƙanƙarar da watakila ita ake ganin ita ce mafi daɗewa a duniya a yankin Antarctica. Tawagar masu binciken ta haƙo silindar ƙanƙara mai tsawon kusan mita 3 wadda ke ɗauke da tsohon kumfa da kuma ɓurɓushi da aka daina ganin irinsa tun fiye da shekaru miliyan 1 da suka gabata. Masanan na fatan cewa yin nazarin tarihin yanayin zafi da matakan iskar gas zai taimaka musu wajen hasashen sauyin yanayi a nan gaba. Tuni dai masu binciken suka ayyana ginshiƙin ƙanƙarar zuwa sassa masu tsayin mita ɗaiɗai domin faɗaɗa bincike a cibiyoyin bincike a faɗin nahiyar Turai. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.